Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkamu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV. Wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru na yadda ake amfani da murya, sassaita murya ko kuma amfani da ita muryar a wajen rera waƙa. Alhamdulillah, a wannan lokaci za mu ci gaba daga inda muka tsaya, wato yadda ake ƙirƙirar sautin karin waƙa. A wancan lokaci mun ba da misali. Misalinmu na farko shine yadda ake kwafar wata waƙar direct asin da asin, a kwafiyar da shi wancan mai waƙar ya yi tasa da kari da komai da ɗango da inda ya hau da inda ya sauka, sannan kai ma ka zo ka yi taka akan wannan da hawa da saukar, ta inda ya fara da ta inda ya ajiye, ka kwafa kai ma. Abin da zai canja kawai shine kalaman da kai amfani da su. Shi ya amfani da wata kalmar daban, ko kuma shi ya amfani ya yi wa soyayya, kai ka zo ka yi wa yabo, ko kuma shi ya yi yabo, kai ka zo ka yi wa soyayya, ko kuma shi ya yi da wani yaren daban, kai ba ma yarenka ba ne, shi kuma kai kuma sai ka zo ka yi da yarenka daban. Ba mu ba da misalin ta ba a wancan karan. Misali na wannan waƙar da copyright, wato kwafar waƙa asin da asin, mu ɗauki misali kamar yadda ushaƙun Indiya suke yi, wato wanda suke yaban ma'aiki da sautin launin waƙoƙin Indiya. Akwai ɗaya daga cikinsu da Allah ya masa rasuwa, wato Sani Garba SK Ɗandago. Zan ba da misali da irin waƙarsa guda ɗaya, wacce ita ma ta Indiya ce yake amfani da ita yake yaban ma'aiki. Misalin waƙar, bara in duba in ga a cikin waƙoƙinsa wacce na fi iyawa. Akwai waƙar da yake yi ta yaban ma'aiki ce, da yake cewa Allah jiƙan Mustapha mai ƙaunar Al-Mustapha. Wannan wata ta'aziyya yau wani ɗaya daga cikinsu da ya rasu, kaga waƙa ce ta Indiya, sai ya masa wannan ta'aziyar. Ko kuma akwai waƙar da yake yin, waƙar ita ce da yake yi wa mu 'yan ƙungiyar Ushaqun Nabi, min yabi manzo khairul anbiya. Farkon bege Allahu shi ɗaya, shi shi ɗaya, wanda ya yo gabbai har jijiya. Kaga wannan waƙa ta Indiya ce, ya kwaikwaye ta komai da komai ya yi wa ma'aiki. To wannan hanya ta farko kenan. Akwai hanyar da za mu kawo yanzu, wato shine hanyar da za ka kwaikwayi irin hanyar da mutum ya biya gina tasa waƙar, ya hau ya sauka, kai kuma sai kai opposition ɗinta, ma'ana ka kalli shigen irin hanyar da ya bi, sai kuma kai shigenta, kai shigen hanyar ta inda ya hau, za ka iya kai kuma fara sauka ta nan, ko kuma ta inda ya sauka kai kuma sai ka fara hawa ta nan. Wannan hanyar ita ake kira da suna zilliyar gwani, wanda ba kowa ne zai gane cewar wannan waƙa kaza ce ka kalla kai kuma ka gina taka da ita ba. Shine wannan ake cewa zilliyar gwani, wanda zaka ji yawanci akwai masu waƙoƙinmu a yanzu suna yin irin wannan hanyoyin da sosai. Zaka ji in ka ji waƙa sai ka ji kamar waƙar wane ko kuma kamar ta kaza, amma alhamdulillah, amma kuma sai ka ga ba ita din bace. Misali kamar waƙoƙin India, kamar waƙoƙin da Umar M Sharif wasu yake yi, wasu daga cikin waƙoƙinsa idan ka kalla ko idan ka ji, zaka ji exactly wannan, sai ka ce wannan kamar India, wani ma cewa yake wannan India yake mana, amma kuma ba za ka ce ka taɓa jin irin karin waƙarsa a India ba. Sai dai ka ji yadda yake yin launin waƙar da yadda yake tafi da shi ko kiɗa ko wani abu, sai ka ji shigen yadda Indiya suke yi shi ma yake yi. To wannan shine zilliyar gwani da yadda ragowar mawaƙan da su kuma su shi Umar M Sharif ɗin suke kwaikwaya, suke irin waɗannan waƙoƙin. Har wasu sai ka ji suna cewa yan suna kwaikwayar irin salon Umar, shi kuma wa yake kwaikwaya? Duk wanda ya ji inda ka san waƙa, ka san cewar yana kwaikwayar wani salo ne shigen irin na Indiya ko na Larabawa. To irin wannan shi ake kira da zilliyar gwani. Za ka iya amfani da irin wannan, ba ina nufin ka je ka kwafo asin da asin ba, a'a, ta inda mutum ya hau zuwa ya sauka, kai kuma za ka iya fara daga inda ya saukan, kai kuma ta nan za ka hau, sai ka sauka ta inda ya hau. To wannan ita ce za ka ga wata dabara ce ta daban da take baka damar ka ƙirƙiri wani karin launi naka na daban, sai dai zai iya yin kamanceceniya da na wancan ɗin.
To sai ka ji an ce kamar kana kwaikwayon salon wani. To wannan shine hanya ta biyu, wato hanyar zilliyar gwani. Kada a manta a ci gaba da mana subscribing wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV, wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru ne da ake kirkirar waƙa. Ni sunana Isaac Tasu na CD. Kada a manta nake cewa a ci gaba da mana subscribing da yaɗa mana wannan tashoshi. Sai wani jikon idan Allah ya ƙara haɗa mu. Na gode.